Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 1 ga watan Zulhajji shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatocin ƙasashen Najeriya da Jamus sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar haɗin gwiwa ta bunƙasa tattalin arziki da zuba jari na miliyoyin daloli da nufin ciyar da muhimman sassa gaba a faɗin ƙasar. Yarjejeniyar, wadda aka ƙiyasta ƙimarta a kan dalar Amurka miliyan 40 wato 428, an ƙulla ta ne a birnin tarayya Abuja, inda ta mayar da hankali kan tallafawa fannonin makamashi, aikin gona, kiwon lafiya da bunƙasa dabarun dogaro da kai. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana damuwarsa kan rahoton da ke cewa gwamnatin tarayya na tattaunawa da Bankin Duniya domin neman ƙarin bashin dala biliyan 1.25, wanda idan aka kammala zai kasance cikin manyan sabbin rancen da aka karɓa a gwamnati mai ci. Atiku ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Olusola Sanni ya fitar a ranar Lahadi. Ya ce hakan na gurgunta ci gaban ƙasar. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya bayar da umarnin gaggauta farfaɗo da shirin Safe School Initiative sakamakon sake wato sace wasu ɗalibai a makarantun da wato a wasu makarantu da aka yi a jihar Oyo da ke maƙwabtaka da jihar. Umarnin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Olawale Rasheed ya fitar a ranar Lahadi. Gwamnan ya umarci ma'aikatar ilimi da sauran hukumomin tsaro da su gaggauta ƙarfafa shirin domin yin taka-tsantsan kan yiwuwar kai hare-hare a jihar. Jam'iyyar PDP mai samun goyon bayan gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ta ce za a tantance mutane 3,181 masu neman tsayawa takara a zaɓen 2027 a wani ɓangare na shirye-shiryen zaɓen 'yan takara a muƙamai daban-daban. Jam'iyyar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai a ranar Lahadi, inda ta ce za ta gudanar da tantancewar ne a faɗin ƙasar nan a ranar Talata 19 ga watan Mayun nan da ƙarfe 10 na safe. Rundunar 'yan sanda a jihar Delta ta kama wasu mutane 11 da ake zargi 'yan ƙungiyar asiri ne tare da ƙwato bindigogi da harsasai da sauran miyagun makamai a wani sumame daban-daban a faɗin jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar SP Bright Edafe ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Ya ce ayyukan na daga cikin ayyukan rundunar na murƙushe ƙungiyoyin asiri, mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba da sauran laifuka. Masu kallon mu da saurare, duka-duka takaitattun labaran kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.